Waɗanda suka mulke mu mun san sun bar mana ƙasa, ba sa cikin ƙasar. To amma me muka riska da cewa shine na haƙiƙar 'yancin? A to madalla da 64, inda har aka kai 64 cewa ana zaune a ƙasa ɗaya ba ta ɓarke ba kamar yadda waɗansu suka so su ga haka ta samu. To sai a yi madalla da cewa ko da ana tajin-tajin, amma dai muna nan tare. Kuma a tarayyar nan akwai nufin na cewa dai za a shawo kan matsalolin kullum a cikin kyautata tsammanin haka ake. To ka ga ko kyakkyawar fata lamiri za a yi wannan. Na biyu za a ce to wato kasanmu kayanmu. Tunda dai ƙasarmu ce muna cewa mun samu 'yancin kanmu, to kuma fa iyawar da bajintar tamu ce. Yanda muka yi da ita haka kuma alfanunmu. Idan muka kyautata ta, moriyarmu. Idan muka sakwarkwata ta, wahalarmu. Waɗannan dole a yi la'akari da su. Na uku shine ta cewa to da muke cewa 'yancin kai, 'yancin kan haƙiƙa me muka fahimta da shi? Cewa waɗanda suka mulke mu mun san sun bar mana ƙasa, ba sa cikin ƙasar. To amma me muka riska da cewa shine na haƙiƙar 'yancin? Haƙiƙar 'yancin shine na cewa da ai mallakan mu suka yi. To yanzu dangantakanmu da su ta cewa ta daidai ce, na cewa yanda kuke jin kanku mu ma haka muke jin kanmu. Yanda kuka iya wa kanmu mu ma yanzu haka za mu nuna mu ma za mu iya wa kanmu. In kuma da akwai wasu abubuwa da suka yi mana kuka tauye mu, yanzu mun gano su, saboda haka muna himmar wato maganta su domin 'yancin kan namu ya cika. Ko kuma akwai abubuwan da kuka rusa mana wanda suke namu ne domin ku samu moriyar yanda kuka zo da nufinku. To yanzu mu kuma mu dawo da su akan wato suna cikin wato irin ƙoƙarinmu da bajintarmu. Me muka koya daga wajensu wanda yake mai amfani? Me kuma wanda yake namu ne wanda za mu nuna cewa yanzu yanda muka zama muna iya wa kanmu, to ku san cewa ashe abu kaza da kaza da kaza wato suna cikin irin bajintarmu. Wannan shine ma'anar 'yancin kai. Idan ba mu zauna mun yi wannan tanatsin ba, to haƙiƙa muna cikin matsala. Waɗanne abubuwa ne kuma muka aro, da muka aro su mun daidaita su da manufar rayuwarmu, ko ko a'a mun aro su ido a rufe, saboda haka sun kawo mana matsala, muna cikin dabaibayi, wanda yake sa muke samun matsaloli maimakon mu samu wato shawo kan al'amura. Akwai kuma abin da za mu ce a cikin shekara 64 nan haƙiƙa an samu nasarori. Kamar yanzu haƙiƙa mun samu an maganta wato cututtuka da yawa da suka addabi jama'a, an yi maganin su. Yanzu ka ga yanzu da wuya a ce ka ga kuturu misali, ko mai ƙazuwa, ko mai makero, ko to ka ga waɗannan suna cikin wato nasarorin da aka samu. Kuma in ka duba lokacin da muka samu mulkin kai, yawan ƙasar nan ai mutum 53 ne, amma yanzu ana zancen 200 da wani abu ma. To a wannan 200 da abin yawan mutanen nan da aka samu, yawan kuma yanzu da makarantu nawa ne a ƙasar a lokacin da muka samu 'yancin kai, yanzu nawa ne? Jami'o'i nawa ne? Yanzu asibitoci nawa ne? Ka gani? To amma duk da haka akwai abubuwan da kuma muka ce a waɗannan shekarun wato ba mu nuna bajintar iyawa ba, domin har yanzu a duk faɗin Najeriya ba wani babban birni da za ka ce yana da wadataccen ingantaccen ruwan sha. To ka ga a nan mun nuna gazawa. Ya kamata a ce mun sa ido akan haka, domin ruwa yana cikin muhimmancin rayuwa. Ka gani? Na biyu, ba a inda za a ce akwai tsayayya wadatacciyar wato makamashi Ko na lantarki ko kuma na tasarrufin wato masarufi. Har yanzu muna fama da matsalar na cewa lantarki bai gamsar da mu ba. To kaga waɗannan suna cikin abin takaicin da za a ce an shekara 64 amma ba a iya da su ba. Ko da sai ɗaya abin da ya janwo na farko shine na cewa da yanda aka taho da tsarin shine mun zauna mun yi tanadi. Abubuwan da muke shigowa da su daga ƙasashen waje, muka ce to yanzu za mu yi namu. Kaga da ai da aka yi dalar gyaɗa a Kano, ai Turawan aka sayarwa, su suka kwashe. To da suka bari, kaga sai dalar gyaɗa ta me ya jawo muka yi wa, me yasa kuma za a ce har yanzu muna dogaro da shigo da abinci duk faɗin ƙasar nan da albarkar da take da ita a nan waɗannan garin? Da an taho da tsarin cewa za a yi tsarin tsimi da tanadi na shekara 5. Duk shekara 5 za a zauna a yi wannan tsarin, a duba shi, a ce ga abubuwan da muka sa a gaba a cikin shekara 5, kaza da kaza sai mun shawo kansu, kaza da kaza kuma za mu ɗora, za mu gina, za mu inganta. To aka yi watsi da wannan, yana ɗaya daga cikin babbar matsala. Matsala ta biyu ita ce shine na cewa sun bar mana dafin ƙabilanci da ɓangare da wariya, wanda ake amfani da shi na wato wargaza al'amura da wargaza manufa, akan cewa domin ba da ba don waɗannan rabe-raben ba, muna ta ɓarin al'amari, muna ɓarin dukiya, muna ɓarin abin nan da tashin tashin. Yasa har yanzu aka a ƙasar gurare da yawa ba kwanciyar hankali saboda irin waɗannan abu. Sai na uku, wato ta'asa ta siyasa. Siyasa da aka to aka ɗora ta akan ba aƙida. Aƙida kuɗinta me za a mora, ta zama siyasa a bar mora, ba siyasa a bar gina al'umma ba da manufar ƙasa. Ka gani? To waɗannan suna cikin kaɗan daga cikin matsalolin da suka addabe mu yanzu. Sai kafa ta samu, fitinu iri-iri suka samu kafar shigowa. To da kuma hakika wanda ya mulke mu ɗin nan, fi sabilillah ya zo ya mulke mu, da ya tafi fi sabilillah ya rabu da mu, ko ku a'a ya bar mana wani tarnaƙi da takunkumi da zai tabbatar cewa yanda ya zo daman akan manufarsa ya zo hakan dai, ko da baya ƙasar amma yana samun yanda yake so tattare da mu, domin ba su yadda cewa daidai muke ba. To mu kuma ya aka yi muka bari cewa ba mu nuna musu cewa daidai muke ba, abin duk da kuke taƙama da shi mu ma za mu iya. To kuma ƙoƙarin da himmar da bajintar tamu ce. To ba tsaya an yi wannan ba. Kuma yana da ana hakika yana da buƙatar a zauna a yi wannan. Na biyar shine na cewa shin a'a mun manta da cewa da suka zo suka mulke mu, ai mulkan mu suka yi akan Najeriya ƙasa ɗaya. To me yasa kuma dan sun tafi sai mu riƙa zancen rabe-rabe a tsakaninmu? Me yasa ba za mu tara hankalinmu mu nuna musu to tunda kuka tafi hakika kun bar mu akan cewa eh Najeriya ce, kuma za mu nuna muku muna da bajinta da ita. Kuma ai a launin fata suke kallon mu, a launin fata suke kallon mu, cewa mu mutanen Afirka ne ko kuma mu baƙaƙe ne. To tunda kuma mun yi tarayya a haka, mun yi tarayya a ƙasa ɗaya, mun yi tarayya a launin fata, mun yi tarayya a ɓangaren duniya. To kuma me ya kawo za mu tsaya muna ɓata lokacinmu, muna ɓata dama, muna wato ɓarna da ta'adi akan cewa mu kanmu kuma a tsakani, bayan su sun ce mana mu Nigerians ne, mu Africans ne, mu black people ne, mu kuma mun zo muna sake muna a'a daddatsa wannan akan mu 'yan ƙabila kaza kaza kaza. Wannan shirme ne muke ta yi. Mu nuna musu cewa da kuka bar mu kuka zo ka mulke mu akan mu mutanen Najeriya ne, ko kuma a mu baƙaƙe ne, ko kuma a mu 'yan Afirka ne, to za mu nuna muku cewa tun da kun tafi, to mu kuma za mu nuna muku cewa yanda duk kuke ji za mu nuna muku bajintar mu. Haka kuma ba za mu bar ku ku sake samun kafa akan da za ku ɓarar mana da damar da za mu wato iyawa kanmu ba.